Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya, kashi na 17. Ban kaɗa, ranar wanka ba a ɓoye cibi, Kano, Najeriya. Hindatu ce zaune a gaban madubi tana kwalliya. Ta yi da wani manemanta za su haɗu ƙarfe 4 na yamma daidai. A wayarta ta saka wata waƙar Sa'adu Bori da take so tana bi da baki. Kai, duniya tana ƙaunar Sa'adu Bori, Allah dai ya ji kansa. Anya idan ta tashi aure da Alhaji Awaisu ba za ta kira yaran Sa'adu Bori ya waƙe su ba? Irin arzikin Alhaji Awaisu ai sai da haka, yanda za ta fantama a cikin ƙawayenta. Ita yanzu duk yanda za a yi ba ta iya auren wanda bai tara dukiya ba, wanda ba zai gina mata tamfatsetsen gida ba da motoci na alfarma suna harabar bakin. Ya ba ta koda miliyan 10 ne ta haɗo lefe na kece reni. Allah na tuba, ina tsiya ina miliyan 10 a wajen Alhaji Awaisu. Ai wuce nan. A cikin akwatin ajiyarta na banki ma jiya miliyan 2 ya saka mata. Duk da ta ji ɗansa ya kira shi daga Zaria inda yake makaranta, kan cewa lokaci ya na biyan kuɗi ya ce baya da. Awaisu uwar gidansa ta ɗau lambar ta kira ta yi mata zagin uwa da uba. Har ma da cewa wai halin da kika saka ni da 'ya'yana da sannu sai kin faɗa, insha Allah sai kin yi kuka da idanunki. Ji wani mugun fata. Ita ta sa Alhaji Awaisu yawon ta zubar, har da za ta kafa mata ƙahon zuƙa. Tun kan a haife ta yake yawon bariki, amma kawai kawai dan an raina ta sai a aza mata jakar tsaba, ba zai yiwu ba fa. Don haka ta ɗau aniyar auren Alhaji Awaisu, ko don ta nuna wa uwar gidansa ita ba komai bace. Da sannan za ta gano ta zaga, sannan za ta koya mata hankali. Da wannan tunani ta kammala kwalliyarta, wani jan leshi ta ɗaura ta ɗau komai fari ta saka. Dama ba ta yafa mayafi don ba za ta iya ba. Ta ɗau jakarta kenan wayar ta yi ƙara. Kallo ɗaya ta yi wayar ta ja tsaki, Safara ce ƙanwanta. Ta san ba zai wuce roƙe-roƙe ba, abin da ta tsana. Ko ƙorafe-ƙorafe wanda ita ba za ta iya saurare ba kar ta makara. Ita fa tunda ta ɗauki yaranta ba sosai take leƙawa ba, ina za ta iya? Ka je a yi maka dogon wa'azi kamar kai kai wa ɗan unguwar. Sai ta ki ɗauka. Ƙara kiran da aka yi nisa ta ɗauki waya a fusace ta ce, "Safara, wai menene? Irin wannan kira haka kamar na ɗauka yan wani?" A zafafe ita ma Safara ɗin ta ce, "Mai da wukar, Hajiya mutum jiya take kwance a emergency na asibitin Nasarawa. Idan kin yi ra'ayi zaki iya zuwa." Kit ta kashe wayar. Tana mamakin irin mugayen halayen da Hindatu ta koyo. Sai ta ci gabanta ya faɗi dam. Daga larurar idan nan Hajiyarsu bata cika ciwo ba. Sai ta ji jikinta yayi sanyi da tana rabanta da ta leƙa gidan mamanta. Hidindimu sun mata yawa. Sai ta ɗau motar ta kawai ta wuce asibitin. Ko da ta isa sauran ƙannanta ne akan kujera suka gaishe ta sama-sama. Ta amsa a banzace, daga nan sai ta fara borin kunya. Wani irin abu ne haka? Saboda tsabar rashin hankali Hajiyar ta kwanta tun jiya a rasa wanda zai kira ni a waya ya faɗa min. Sai yanzu? Sai ka ce wata bare? Babu wanda ya tanka ta, a cike suke da ita tam. Sai suka bata da halinta kawai, dama su suka dage a kira ta. Hajiyar cewa ta yi amma ƙyale ta. Ta ƙara da cewa, ba na takardar magungunan da ba a siya ba na je na siyo. Wannan magana ce ta sa Hajiyar ta ɗago kai a hankali ba dan tana gani ba ta ce, "Wane ne zai siyo min magani?" Suka ce Hindatu ce. Sai a lokacin ta yi ƙoƙarin zama ta kalli sashin da Hindatu take tsaye kamar zinariya. Ta ce cikin murya irin ta rashin lafiya, "Hindatu, ki taso tun kina karama 'yan mareniya Allah, na ciyar da ke da halal, na shayar da ke da halal, na tufatar da ke da halal, da ƙarfin kwanjina na ilmantar da ke da halal. Amma duk abin nan da na yi baki gode ba sai kika kalli gazawa ta akan ki na ɗan wani ƙanƙanin lokaci. A yau ke zaki nema min lafiya da haramun? Shin idan kika min haka kin min adalci? Ki riƙe kuɗin ki Hindatu, wataƙila ni lokaci na ne yayi. Ina miki fatan shirya, ina miki fatan ki gane kafin lokaci ya ƙure miki." Waɗannan maganganu na Hajiya Uwani sun yi mugun baƙanta ran Hindatu. A gaban ƙannanta da suka sa mata ido suke watsa jita-jita akan ta za a yarfa ta. Ai ita ce mai haramun ɗin? Wai me yasa sau da yawa naka shi yake maka bakin ciki? Kana talauci baka huta ba, kayi arziki baka huta ba. Amma ta san laifin Safara ne, ita ce ta zuga Hajiyarsu, da sannan za ta koya mata hankali. Ta ce, "Hajiya, wallahi ki daina sauraron maganganun mutane na ɓatanci a kaina. Suna bakin ciki da ni ne kawai. Na sha gaya miki babban aiki na samu. Daga nan kuma na haɗa jari nake business na tafiye-tafiye zuwa ƙasashe ina saro kaya. Dalilin kenan da ban cika zama ba. Amma dai ki yi haƙuri." Maimakon Hajiyar ta amsa kawai sai ta kwanta abinta ta juya mata baya. Ai ita ba yarinya bace, yaushe za a zauna da ita ake tsara ta. Da inda ta ga kamar an ma kira ta ne a wulaƙanta ta, sai ta fice fu cike da fushi. Daga nan ne ta kira karamar kanwarsa ta bata 10,000. Ta ce duk abin da ake ciki ta gaya mata. Yarinya ta ce tana jin yau za a sallame su ma. Bata bata kan hakan ba ma ta yi gaba. A mota ma tana ta sake-sake, za ta je wajen malam a kama mata Alhaji Awaisu da kyau. Aure za ta yi ko dan 'yan hasada su ɗauke ido a kanta. Gashi nan kirkiri ana so a raba ta da mahaifiyarta. Kai, mutane ba su yi ba. Ta bar asibitin har ta zo gadon Lado sai ta ji ƙarar wayarta. Gaban ta ya faɗi sosai tun tunanin ko daga asibitin ne za a ce Hajiya ta cika. Sai daga saɓanin hakan, 'yar Madu ne. Ta yi sauri ta ɗauka ya ce, "Hindatu, kina ina?" Ta gaya masa. Ya ce, "Maza maza, bamu da nisa. Ƙara so kan titin Maiduguri Road ki sha kallo. Kyawun ƙarya ai hallara. A hayye yau na ga abin da ya ishe ni. Abin zama ya mutu ya bar zani. Za a yi yaƙin Ojukwu a karo na biyu. Mu dai 'yan mu haɗa ne ba 'yan mu raba ba. Duk wacce ta raba wannan faɗan ni 'yar Madu na ce Allah ya tsine mata." Ba ta yi wata wata ba ta ce gani nan. Cikin minti 2 ta ƙarasa inda 'yar Madu yake. Ya faɗo mota ta yana cewa, "Mu tsaya cak anan, ki zuba ido ƙofar kemis ɗin can ki sha kallo." Ta buga tsaki ta ce, "Ji wani sabon salon iskanci, ni na zata ma wani abu ne, zan tafi wani babban uzuri ka tsare ni." Ya kama haɓa ya ce, "Ke Hindu, anya ko ba irin ku ba ne ake buɗe ƙofar tuba gajen haƙurin ku ya sa har rufe ba ku tuba ba? Minti nawa ne idan ma ƙarya ne zaki tsire ni, uwar gajen haƙuri. Ke idan gajen haƙuri abin yi ne uwa ki ta kawo ki duniya? Ai da garin garaje ta barar da cikin ki. Ahab." Abu ɗaya ne tale hana Hindatu mai masa da martanin zagin tsintar waken da ya mata. Almustapha ta ga ya fito daga wani babban wajen siyar da magani ɗauke da ƙaramar leda. A A gefen Saruki ce hannayensa sarƙafe, suka shige wata bakan mota mai baƙaƙen gilasai suka shura gaba. Saboda tsabar mamaki sai Hindat ta ji kamar ruwa ya cinye ta. Ta juyo ta kalli 'yar da ke mata kallon hadarin kaji ta ce, "Me na gani haka? Yau ne Hindatu me zan gani? 'Yar madu ko ido na ne?" Ya ce, "Ina fa idonki? Abin da yake akwai shi kika gani. Ruki ce take wasa da bakin bindiga. Duk inda harsashi ya subuce kin ga ai dole kan wani zai faɗa. A hayye ana rikici a Lagos billahi lazi har an kashe mutum 1000." Mamaki Ruki da Almustapha ya kasa barin Hindu. Ashe Ruki muciya amana ce? Ta san ita ta ƙwace Almustapha amma ta zauna cikin sa ake jaje? Abin da ya fi ɓata wa Hindu rai kenan. Da rana a gabanta ta karɓi wasu binne-binne ta je za ta taya da su. Ashe makirci ne, ashe ba saje ne. Wasan da take gyarawa tana ɓata na liba. Lalle ta yadda karuwa bata da amana, amma za su shayar da ita ruwan mamaki. Ta kalli 'yar da kyau ta ce, akwai matsala, akwai babban matsala. A safiyar da Almustapha ya farka ne a matuƙar gajiya, yayin da tunanin tunkarar Ruki ya ji wani abu a kanta. Sai kuma mutanen jam'iyyarsa suka kira su akan akwai mutum da tsakar dare. Maganganu ne dai kan yadda abubuwa suka ɗau zafi. Mafi yawan manya-manya an yi musu kashedi da taka tsantsan kan harkokinsu, saboda abokanan gaba fa idan suna kai. Neman dalili ɗaya suke mutum ya tafka wani kuskure ko abin Allah wade, su yi wa mutum ca mutane su guje shi. Daga nan abu ya zo ya ɓaci a rasa ƙuri'un dubban mutane, abin da ba a fata. Daga wannan mitin bai kwanta ba sai bayan asuba. Ya tashi ƙarfe 10 na safe a gaje tilis, shi ma ba wani abu ba ne ya tashe shi sai kiran waya daga mahaifiyarsa. Hankalinta kwance ta ce, "Kwana biyu shiru kai baka leko ba, idan an zo inda kake ma ba samun ka ake ba. Abubuwan siyasa sun matso kuma ba a ganin ku." A nan ya gaishe ta ya kawo mata ɗan uzurinsa, ta karɓa ba tare da wani damu ba. Ta yi masa maganar wasu kuɗaɗe ya ce zai turo. Sai daga ƙarshe har za su yi sallama ta ce da shi, "Ka san mahaifinka kuwa an kawo shi kwana 2 daga Niyami jikinsa ya yi tsanani, ko magana kirki baya iyawa." Da kyar azina sa masu aiki suka shiga suka ɗan goge masa jiki ko ya ɗan ji daɗi, amma fa bai iya ɗaga komai. Wani irin abu ne taso Almustapha tun daga sassan jikinsa zuwa zuciyarsa ya tokare. Mahaifiyarsa ce kawai za ta iya masa haka ya ƙyale. Ubansa yana kwance irin haka sai yanzu za ta gaya masa, har take masa wasu zantukan kuɗi. Wata irin zuciya ce da ita. Bai ma iya amsa ta ba kawai katsewa yayi. Ya tashi ya shirya ya fice daga gidan. Gidansa ya wuce kamar yadda ya saba ya tarar da ta a falo tana kallo. An kawo mata abin karan safe tana karyawa. Gaishe ta yi sama sama don makar ta tsare shi da wata hira ya wuce sashin mahaifinsa. Abu ɗaya ne sa ya tsaya cak. Wani irin wari ne ke busuwa da ya rasa ne menene. Ya tsaya na dubu-dubu a falon amma bai ga komai ba. Sannan falon ma babu kowa. Duk tarin abokan Alhaji da ke zama a babban falon babu alamar su. Bai ga wanda ake ce suna kulawa da shi ba. Wai me ke faruwa ne? Ƙarasawa ɗakin mahaifinsa da ya tura ƙofar shi yasa ya ji wani amai ya taso masa. Wani hamami ke fitowa ba kuma daga kowa ba sai daga Ilyas Tallaberi. Da sauri ya karasa cikin mamaki na taɓa baban nasa. Sai a lokacin ya lura kamar bacci ya fara ɗaukansa. An canza masa kaya zuwa jallabiya. Sai dai ɗakin idan ban da ɗoyi babu abin da yake. A fusace ya fice ya tarar da Hajiya Hadiza ta ɗauki wani yankakken tufa za ta kai bakinta. Idan sa ne yayi ja saboda ɓacin ran ganin halin ko in kula da aka bar mahaifinsa. Ya ce, "Mummy menene haka wai? Ashe haka jikin baban mai tsananta shine ba a kira ni ba? Ga ɗakin duk wari ba a gyara ba, amma ba shi abinci ya ci kuwa? Ina masu aiki ne wai? In ɗauke su aikin gida su tsaya suna min sakarci? To yau kowa zai bar aiki tunda ba gidan ubansa ba ne." Ya fara kwala musu kira cikin bala'i. Ta kalle shi a lalace ta ce, "Duka na zaka yi kenan? Tun yaushe ake tsaye a kansa? Ko kuwa dan bashi da lafiya sai kowa ba zai yi uzurinsa ba? Ita Kulsum da jiyarsa ta ishe ta ta zo ta watsar da shi a nan waye ce ba ta yi daidai ba? Tun da ya zo shekaran jiya ake hidima da shi, amma fa wari ɗaki ba zai daina ba, dan daga jikinsa ne, wa zai jura?" Kawai sai rasa me zai ce mata. Mahaifinsa yana da tarin laifuffuka a kansa, amma ba zai taɓa barinsa a haka ba. Wucewa ya koma ɗakin a fusace, yana jin takunta a bayansa amma bai kula ba. Shirkin ɗakin ya fara watsuwa waje, a lokacin ya lura mahaifin nasa ya tashi. Kokari yake yi magana, amma bakinsa kamar ya karkace. Abin da ya sa ya ruɗe kenan yana masifa yana bala'i. Mutum mara lafiya kamar wannan a bar shi a gida sai ka ce mara gata. Ya dinga sarfawa 'yan aikin nan bala'i suna kwashe kaya. Yana cewa duk yau zai kore su daga aiki. Mafi yawan faɗan da mahaifiyarsa yake, amma kuma ba zai iya fitowa gada ya faɗi hakan ba. Ya kama laliban waya zai magana da mai kula masa da harkar shige da fice ƙasashen waje. So yake a gobe su bar ƙasa ya kai shi asibiti. Kwale kiran da uwar take masa ne ya katse shi. Kirikiri ta kasa shigowa ɗakin wai wari ya ishe ta. Ya fito ta ce da shi, "Kai, kar ka so ma ɗaukan sa ka fita da shi." A can ma haka Kulsuma ta ce ya ki. Shine ta kawo shi ta watsa ana. Wani malamin sa aka kirawo ya ce kuma ciwon sa ba na asibiti ba ne. Sihiri ne ya dawo masa. Ana masa wanka ya fi so bakwai, amma wallahi ya ce ba zai daina wari ba. Wani abu ne ya sa gaban sa ya faɗi dam, jikinsa ya mutuƙar sanyi ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Na sa a yi wa wani malami magana ya fara kawo masa rubutu ya sha. Amma fa ya ce babu wani abu da zai yi tasiri sai ya nemi yafiyar waɗanda ya zalunta. To kaji yanda ake ciki." Jikin Almustapha ya ƙara sanyi. Babban magana ce aka baro kuma bai san ta ina zai liƙe ta ba. Kawai sai kuma ɗakin mahaifin nasa. Duk warin da jikin uban ke yi ya ƙarasa ya kama hannunsa. Zafi ya ji rau ya ce da shi, "Sannan Abba, zan fita na siyo maka magani, Allah ya ƙara lafiya." Ya dago ya kalli Almustapha. Wani irin huci jikinsa yake kama ana ɗana masa wuta. Ji yake kama ana jansa. So yake ya ce masa kada ya wahal da kansa ya siyo magani amma ya gagara. So yake ya gaya masa irin tafasar da jikinsa yake masa da mafarkan da yake da Amadu a kulle yaumin. Ko dai ya faɗa wa Almustapha sirrinsa ko zai samu sassauci. Da Almustapha ya ga yayi bakam sai zata ko baccin yake so ya koma. Sai ya fita yana kiran wani abokinsa likita, ya rubuta masa wasu 'yan pain reliever haka ya siya wa uban. Daga nan ya fice daga gidan. Fita sake da wuya Ruki ta kira shi da ya biya ya ɗauke ta a wajen wani ATM akan Maiduguri Road, kan cewa bata fito da mota ba. Da ya ɗauke ta ne tana akwai wani wajen sayar da magani akan titin.
Suka shiga ya siyo suka wuce. A nan ne 'yar Mada da Hindatu suka gansu. Ko da ya bar gurin gida ya mayar da Ruki, ta kalle shi cike da damuwa ta ce, "Kamar dai wani abu yana damun ka ko?" A hankali nisa ya ce, "Wallahi mahaifina ne ba shi da lafiya." Yanayin fuskarsa ya nuna tarin damuwa, abin da ya sa mata damuwa kenan. Wannan ne karo na farko da ta fara jin yayi magana akan wani nasa. Sai ta ji kamar za ta ce za ta bi shi su duba shi, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta yi masa fatan samun sauƙi, ya amsa mata da cewa zai dawo komin dare, akwai magana da za su tattauna. Da fita sai ya koma gida ya tarar da shi ya ƙara farkawa. Da alama dai baccin ba wani samuwa yake a gare shi ba. Ya ballo magunguna da ruwa a kofi ya tallafe shi zai bashi, amma sai ya ki. Ilyas Talabere ya kura wa Almustapha ido na ƙoƙarin magana. Shi ma Almustapha ya tsaye yana kallon bakinsa, so yake gane me yake son cewa, sai daga baya gane. Ni na kashe Amadu. Liba ce ta yi saka da baki tana kallon Hindu da 'yar da suke labarta mata wani labari mai kama da almara. Bayan sun gama rantsaran kawai sai ta fashe da dariya ta ce, "Wai yau April ne? Ha an fara April Fool? Kawai don ku samu abin faɗa kaina za ku ce Ruki ta ƙwace Almustapha? Ita Ruki in ban da ran da na kai ta wajen sama yaushe ta san shi? Nawa Rukin take? Yarinyar da ko magana arziki bata cika ba. Haba Hindatu, idan 'yar mada yayi hakan dan ya ci kuɗi na haddake? Kin manta inda muke da Ruki har za ki ci amana ta haka? Mu fa aminan juna ne." Har cikin zuciyar Liba da gaske take, domin kuwa tana ƙaunar Ruki da Hindu. Dan a shekarun nan su kaɗai za ta gani ta kira 'yan uwa. Tare suke faɗi tashin su a bariki kuma suke rufa wa junansu asiri. Yanzu a zo daga sama a ce wai Ruki maciya amana ce ta yadda? Ai da sake. Sai ta je Hindu ta fara fice mata a rai. A ganin ta kamar tana so ta yi Ruki cin dunduniya ne don wata manufa ta. Kai, duniya ba gaskiya. Yar Mada ne ya kama baki cike da mamaki. Sa'annan ya auno Liba da uwa ya ce, "Ka ji ƴar tselen uwa, ana maka iya faɗa Ruki na ganga ta jike. Kanwa uwarki ce Rukin? Allah sa kashin awaki kuke, kuna durwa ƙasar biyewa za ku yi. Wannan da mutanen farko kika zo, billahi lazi da baki karɓi shahada ba. Daga ganin ki an ga su Abu Jahal sarakan taurin kai. To ko ki yadda ko kada ki yadda, suka rice ta yi miki kwacen saurayi. Ta ƙwace Almustafa. Ra'ayin aina muka gansu, yanda na gansu Allah sa na ga annabi." Liba ce ta ƙara kallon sa a sakarce ta ce, "Ka ga annabi ko ka ga wale kiri? Ka yi abin da za ka ga annabin ne?" Ya ce, "Au, ka ga mutanen Quraishi masu dangantaka jini da annabi. Ai abin rabo ne. To bari na labarta miki, ko ba Quraishi ya ce ke idan miki shuka abin arziki ba, ke baki tuba ba, to ke da ganin annabi hayhata hayhata. Alƙur'an sai dai ki ga jatiminki. Ehe, na dai gaya miki." Hindi ce ta kwantar da tarzomar ta ce, "Look guys, wannan ba abin musu ba ne. Ke Liba tunda baki yadda ba sai ki shirya ki je gidan Ruki da daddare. Jikina ya bani zaki same shi a gida, sai ki shiga ki gane wa idanki. Aikin ƙarya hallara." Maganar Hindi ta sanya jikin Liba sanyi, sai ya zama da ta fara raba ɗaya biyu, ko dai dan ta da suka hakikance. To amma idan ta tuno fuskar Ruki sai ta ga kamar ba za ta aikata ba. A nan dai aka bar zancen cewa da daddare za ta je zuwan bazata. Liba ta ci gaba da waswasi a ranta. Da daddare kamar yadda Almustapha ya alƙawarta gidan Ruki ya wuce, gaba ɗaya ya kasa sukuni, maganganun mahaifinsa ne ke dawo masa. Ya san ya yi zargin hakan amma gaskiya ya so a ce ba hakan ba ne. Wai ina za su da haƙƙi ne? Sai ya ji komai na kamfanin ya fara fice masa akai. Tun ba a je ko ina ba mutane sun fara gudun mahaifinsa saboda wari. Hatta mominsa ya ga halayyar da ta fara nunawa. To yanzu menene abin yi? An ce sai ya nemi gafararta, to a ina zai nemi gafarar? Neman yarinyar ya zama bala'i, to amma yana ga lokaci yayi da zai fara sanarwa a gidan rediyo. To amma ba hoto ba fasaltawa kamanni ga abubuwan siyasa da me zai ji ne wai? Maganar Ruki ce ta katse masa hankali ta ce, "Almustapha, za ka iya taimako na ka kwatan min ‘yanci na?" Ya tsaya yana kallon ta a tsanake, so yake gane inda maganar ta dosa. Ya san ba mai son tambaya ba ce, yana tambayar ta zancen zai watsi. Sai ya kasake ta ci gaba da cewa, "So nake ka yi fito na fito da makiyana, ka nuna duniya kai masoyina ne." Abu ɗaya ne faɗo masa a rai, Liba. Sai yake ganin kamar ya gane inda zancen Ruki ya dosa. Don haka sai ya murmushi ya ce, "Ba ki da damuwa, zan nuna duniya ni masoyinki ne." Ran da ta je yayi fes, a take wurgo mata wata tambaya a karo na biyu. "Ya aka kika faɗa karuwanci?" Tsira masa ido tana masa kallantar. Tun bayan Mamadu bata taɓa jin wani a zuciyarta kamar Almustapha ba. Wai me yasa? Ta ci gaba da gaya wa zuciyarta, karuwa fa so ba nata ba ne, amma ta kasa hana kanta. Sai ta ji kamar tana so ta gaya masa ko ita wace ce. Bam bam bam. Karan bugun ƙofar da ya katse musu kallon juna kenan. Ya kalle ta a mamakin ce, "Wani irin bugu ne haka? Ko mai gadin da na aika ne?" Bata bashi amsa bai karasa bakin ƙofar ya buɗe. Liba ce a tsaye sanye da wani irin wando tirikwata da riga mara hannu. Komai da ke jikinta baki ne kuma ya kama ta tsam. Da daddare ne, amma sai ta ɗauki bakin gilas ta kwama. Aka tsaya ana kallon kallo tsakaninta da Almustapha. Gilas ɗin ta kwaɓe tana duban sa a tsanake, idan ta ya kaɗa ya jajir da alamar ta sha wani abu. Bata ce da shi cancel bata wuce ta karasa cikin falon inda Ruki ke ake shingiɗe. Ta ɗauko suka haɗa ido karab, gaban Ruki ya ba da dam. To amma da ke ita ma gogaggiyar 'yar bariki ce, maimakon ta nuna ruɗewa kawai sai ta koma ta kishin gida. Tana tauna cingam kas kas, sai dai ai wacce za a yi. Almustapha bata ga mai raba ta da shi ba. Liba ta bi Ruki da kallo a tsanake, cike da tsananin mamakin da bata taɓa ji ba tun da uwarta ta kawo ta duniya. Ta sha cin amanar mutane, amma ko da wasa ba a taɓa gwada cin amanar ta kamar haka ba sai yau. A yau ɗin ma kuma wai Ruki, yarinya karama da a gabanta ta shigo bariki? Lalle yau ake yin ta. Liba ta fara tafa hannayenta alamar jinjina ta ce, "Lalle na baku a wannan manyan maciya amana na wannan zamani. Ashe batun da ake gaya min gaskiya ne? Almustapha, ni ka yada ka ɗau aminiya ta Ruki? Ruki, ni kika yi zamba cikin aminci kika ƙwace Almustapha? Kuka haɗa kai kuka zambace ni?" Ya daka mata tsawa ya ce, "Who the hell you think you are?
Ai ni a rayuwata ke ba komai bace. Ni ina da zabi akan irin yarinyar da nake so, kuma ke ba irin ta bace. Ni Ruki ita ce ra'ayina kuma ita na zaba. Dan haka get the hell out of this house. Libaji ta yi kanta yana juyawa saboda tsabar yadda maganganunta suka tarwatsa mata zuciya. Ita Liba da ta cika mace gaba da baya, ita ake yabantawa akan wata abaruki? Wata irin tsana ce ta mamaye ta. Ta juya tana kallon Ruki wacce ke karkada kafa na alamun ta ci gari. Ta yi murmushin ta kai ce ranta na raya mata sun tafka kuskure ta ce, "Ba ku ji gaban ku ya faɗi ba? Ba ku ji shakku zama abokan hamayyata ba? Ruki, baki ji kamar kin shiga ukun ki ba? Da lokacin da kika fara son Almustapha kin gaya wa zuciyarki ba a wasa a bakin wuta, domin idan aka faɗa mutuwa aiki. Da sannu zan nuna muku wace ce Libabatu, da sannu zan sa ku da na sani. Wata rana idan kuka ga wani zai ci amana ta da gudu za ku hana shi, domin ko baki rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Get out!" Abin da ya ce da ita kenan yana nuna hanyar waje. Ita kuwa Ruki ta kasa cewa kanzil, cikin ta fargaba ne tab dan ta san wace ce Liba. Liban ce ta kalle shi a tsanake, ta mai da gilas ɗinta ta nuna shi da ɗan yatsa. "Ashe kai wawa ne? Ina ganin ka kamar mai wayo, ashe sakare ne? Wa ke fuskanta kura gaba da gaba? Da sannu zaka manta cewa kai ne, ke kuma." Ai bata yi wata wata ba ta daga hannu ta sharara Ruki wani irin mahaukacin mari. Ji kake tas. Ai bata ajiye hannunta ba Ruki ta hankaɗa ta kan wani teburin gilas na gefe. Ji kake tartsatsa. Ya yanki Liba a hannu yana ɗigar jini. Ta ɗauki ɓangare ɗaya na gilashin ta wurgi Ruki da shi ya yanke ta a kuncinta na dama. Ya riki bango ya tarwatse. Ganin idan ya kalle su za su iya hallaka junansu. Kawai sai ya hankaɗa Liba waje ya kulle ƙofa. Ta yi bige-bigenta da zage-zage da mugayen algaba'i ta wuce. Ya dawo ya tarar da Ruki na share hawaye, ya fara lallashinta da irin matakan da zai ɗauka a kan Libar. Ta ce da shi, "Ba gane dalilin kukana ba. Raba da za ta yi da kai, Liba ba za ta iya jure ganinka da wata ba." Nan ya gaya mata maganganun kwantar da hankali, da cewa da safe zai sa 'yan sanda su mata gargaɗi a yi musu tsakani, a haka aka kwana. Ko da ya tashi da safe nan magaji ce turum a kansa. Ka san ya ɗau caji, gashi ana jiransa a ofis game da wani mitin mai muhimmanci da za su yi. Haka ya bar Ruki da alƙawarin zai dawo. Yana tsaye a ofis ne misalin ƙarfe 2 na rana sun yi mitin sun fito. Ya sa sakatariyarsa ta haɗa masa shayi ta kawo masa. Rabonsa da cin abinci ya manta. Tunaninsa bai wuce gama da ofis ya garzaya ga jikin mahaifinsa ba. A lokacin ne wani daga cikin 'yan siyasa sai ya kira su kan cewa ya kamata su fita kamfen wata ƙaramar hukuma. Domin kuwa an yi ittifaƙi cewa suna da magoya baya da yawa a yankin. Sakatare tasa ce ta leƙo da bayanin wai wata na son ganin sa. Ransa ya fara ɓaci, ya san ba zai wuce Liba ba. Wato haukar har ta kai ta zo masa ofis ta ce za ta yi masa tijara? Ta san ko shi wane ne kuwa? Kamar dai ya kamata ya nuna mata madafan ikonsa. Ya ce wa sakatare ya ce ta shigo, zai ga iya gudun ruwanta. Ya juya bayansa yana waya, so yake su yi sallama daga ne ya ji wannan yarinyar karamar kilaki. Ya ji shigowar ta amma bai juya ba, suka yi sallama a waya. Ya juyo fuskarsa ɗaure tam, so yake mata gargaɗi na ƙarshe babu ita babu rukinsa. To amma me, sai ya tsaya cak. Idanunsa ya fara gano masa wata halitta daban. Doguwa ce sambal mai ɗauke da garin jiki. Tana sanye da wata bakar riga a jikinta da bata ƙara mata kyau ko rashin kyau ba. Fuskar ta fayo babu alamun nuna kwalliya. Kitso ne irin na ƙarin gashin doki akan ta siri-siri ta ɗaure. Suka tsara wa juna ido yana tuno abubuwa da dama. Wani murmushi ta saki mai ma'anoni daban-daban ta ce, "Hello Al-Mustapha." Ya haɗe wani abu makwat a maƙogaransa, sai ya ji gabansa na faɗuwa. Kawai ya san ba alheri ba ne. Ya ce, "Hello Rebecca." Sai ta tako a hankali har zuwa inda yake. Kawai sai ta saka hannu ta rungume shi. Ta zo daidai saitin kunnensa ta ce, "Our baby is home. Ɗan ya zo gida." Wasu sirkan ba su ɓoyuwa, wasu sirkan na so suke su yi rasa su tarwatsa mai su. Irin haka ce ta faru da Almustapha Ilyas Tallaberi. Kun ji salar bala'in da ya janyo za a rasa rayuka, za a bankaɗa sirri, za a karke a gidan yari. Haka yanayin tafiya yake, duk yanda aka so wasu ba za su taɓa kai labari ba. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Wannan shafi ya zo da tsayi ba kamar sauran ba, kuma ya zo da hargitsi da rikici ba kaɗan ba, kaka ƙara kaka. Kada dai ku gajiya, ku kasance da ni a gobe inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.